Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai tafi ziyarar aiki ƙasar Sweden. Shugaban Majalisar Dattawa ya musanta batun yunƙurin tsige shi da ake yi daga shugabancin majalisar. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane sama da 100 tare da jikkatar wasu da dama bayan fashewar tankar mai a jihar. Gwamnatin jihar Ekiti ta karrama wasu daga cikin ma'aikatanta bisa jajircewarsu a kan aiki. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Laraba 13 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446. Bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Da fari kanin labaran kuka kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da kallo. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima zai tafi ziyarar aiki ƙasar Sweden. Mai magana da yawun ofishin mataimakin shugaban ƙasa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Sanarwar ta ce Shettima zai tafi ƙasar ta Sweden ne domin ziyarar kwanaki 2 bisa wasu yarjejeniyoyi da ke tsakanin ƙasashen biyu. A yayin ziyarar, Shettima zai tattauna kan al'amuran da suka shafi sadarwar zamani, ilimi, harkokin noma, al'adu, sufuri, harkar ma'adanai da dai sauransu, duk domin kawo wa Najeriya ci gaba. Sanatan Shettima zai gana da wasu masu ruwa da tsaki na ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu a ƙasar ta Sweden. A nan kuma gwamnatin tarayya ta miƙa saƙon jaje ga gwamnatin jihar Jigawa da 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu bayan fashewar wata tankar man fetur wadda ta hallaka mutane aƙalla 105 tare da jikkatar sama da 70 a jihar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau Laraba. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin ta nuna rashin jin daɗin ta dangane da afkuwar lamarin. Shettima ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ne ga gwamnatin jihar ta Jigawa da al'ummar jihar a madadin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ke ƙasar Birtaniya. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin ta kuma buƙaci da a fara yin duba akan matakan da ake bi wajen sufurin man fetur domin kaucewa sake afkuwar hakan a nan gaba. Kashim Shettima ya kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga waɗanda suka rasa rayukansu tare da addu'ar neman sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Sanarwar ta ƙara cewa gwamnatin ta tarayya za kuma ta tallafa wa mutanen da gobarar ta shafa da dukkan hanyoyin da suka dace. Daga dai can jihar Jigawa, a nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawan ce ta tabbatar da ƙarin mutuwar mutane 105 daga 94 da suka rasa rayukansu a jihar bayan fashewar wata tankar man fetur a jihar a daren jiya Talata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Lawan Shisu Adam ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Shisu ya ce a halin yanzu mutane 70 da suka jikkata suna kwance a asibiti domin ba su kulawar gaggawa, yayin da kuma waɗanda suka rasu aka yi jana'izar su. A jiya Talata ne dai wata motar dakon man fetur ta faɗi a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura a jihar ta Jigawa, wanda hakan ya haifar da mutuwar mutane da dama tare da jikkatar wasu. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa ana shirye-shiryen tsige shi daga muƙaminsa. Sanata Godswill ya bayyana hakan ne a zaman majalisar da ya gudana a yau Laraba. Akpabio ya kuma musanta cewa jami'an tsaron farin kaya na DSS sun mamaye majalisar domin daƙile shirin tsige shi da ake yi daga shugabancin majalisar. Shugaban ya ce majalisar na ci gaba da gudanar da ayyukanta cikin aminci kuma za su miƙa lamarin ga kwamitin ayyuka na musamman domin gudanar da bincike a kan batun tare kuma da miƙa rahoton binciken cikin gaggawa ga majalisar. Akpabio ya kuma buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar wacce ba ta da tushe balle makama. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya naɗa Alhaji Gambo a matsayin shamakin garin Garko da ke jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shafin masarautar ya wallafa a shafin X a yau Laraba. Sanarwar ta tabbatar da cewa Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya amince da naɗin shamaki na Garko ne domin ƙara inganta masarautar. Bayan amincewa da shi, an kuma gudanar da naɗin nashi ne a yammacin yau a ƙofar ƙwaro da ke gidan sarkin nasu, wato a gidan Sarki Sanusi na biyu. Naɗin nashi na zuwa ne bayan naɗa sarkin, wato bayan da sarki na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya amince da yin naɗin wato Abba Yusuf, wanda ya kasance kawu ne ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin ɗan makwayan Kano, inda kuma za a naɗa shi a ranar 18 ga watan Oktoban nan. A nan kuma gwamnatin jihar Ekiti, wato gwamnan jihar Ekiti Abiodun Oyebanji ya karrama wato zakwakuran ma'aikatan jihar bisa jajircewarsu da suka nuna a yayin ayyukansu.
Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wani taro da ƙungiyar ma'aikatan gwamnatin jihar ta shirya tare da bayar da lambar yabo ta shekarar 2014 a jihar, wato ta 2024 a jihar. Taron wanda ya gudana a jiya Talata kuma hakan wani ɓangare ne na bikin cika shekaru 2 da ɗarewar Abiodun kan kujerar gwamnan jihar. A yayin taron an karrama ma'aikata 82 tare wato ta hanyar ba su lambar yabo da kuma kyautar kuɗi na naira miliyan 42 bisa aiki tuƙuru a ɓangarori daban-daban da suka yi. Gwamnan ya kuma bayyana wa ma'aikatan jihar cewa nan ba da jimawa ba za su fara samun sabon mafi ƙarancin albashi. Sannan gwamnan ya kuma ƙara jaddada ƙudurinsa na ma'aikatan jihar su samu sabon mafi ƙarancin albashi. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. Amdirin Etan da ta ce sa Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗaliba mai sanin makamar aiki Saudatu Abubakar Yusuf, ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.